Ku diba ku gani, wannan c'est ça l'intérêt français. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Même la France reconnaît, su da kansu sun sani faɗuwar Benin, sun mutu gaba ɗaya kenan. Ga abin da le chef du service de renseignement français de la DGSE demande aux forces militaires françaises da a cikin Benin, yana tabbatar da maganar shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, sacré General Tchiani. A yanzu su da kansu suke tona ma kansu asiri, lalle suna nan. Suna tambaya de le remettre à ses fonctions. Il donne l'ordre aux forces militaires françaises de tout faire parce que cela dépend, leur survie économique et militaire dépend de cette position. Respect Général Abdourahamane Tiani.
'Yan CEDEAO, 'yan ECOWAS sun fito sun ce sun yi Allah wadai da juyin mulkin da aka yi a ƙasar Benin. Amma kuma abin rikitarwa da abin kuma da shike ba al'umma mamaki shine mun ga France 24 sun fito tashoshi na ƙasar Faransa suna cewa juyin mulkin da aka so a yi a ƙasar Benin ba da gaske ne ba, abun bai samu nasara ba, kamar yadda suke haudawa suna cewa ƙarya ne. To, abin ruɗanin a nan shine tambayar da za mu yi zuwa ga mazauna ƙasar Benin. Ya kamata a ce an sanar da al'ummar duniya abin da shike faruwa a cikin ƙasar Benin. Gashi dai kowa ya gani, tashoshi na sada zumunta na ƙasar Faransa sun rikice suna cewa a'a, ai ba da gaske ne ba. Har da ministirkin, ina ga sanarwa ne na communication ko na Benin ya fito ya yi bayani ya ce a'a, abun ba da gaske ne ba. Kuma gashi ita CEDEAO yanzu yanzu ko minti 5 ba a kai ba sun hauda na suna kiran sojojin da suka kifar da gwamnatin Patrice Talon na su maida ma Patrice Talon mulkin shi. To me yake faruwa? So suke su dahe ma 'yan Afirka gaskiyar da ake faruwa a Benin, ko kuma so na France take ta shiga cikin wannan abun na waɗannan sojojin a biya su, saboda sun saba. Dama sun yi ma gwamnatin General Abdurrahman Tchiani tayin kuɗi lokacin da ya juyin mulki na cewa ya maido da Bazoum za a bashi waɗannan kuɗaɗen. Kuma sun yi ma Assimi Goïta na ƙasar Mali lokacin da ya juyin mulki tayin waɗannan kuɗaɗen shi ma na cewa ya mayar da wannan mulki za a bashi waɗannan kuɗin kuma ya zaɓi muƙamin da shike so a bashi, amma ba na shugaban ƙasa ba. To ina ganin ni a nau tunani, a nau hange, wannan tayin da suka yi na wannan kuɗin suke so su yi a ƙasar Benin na waɗancan sojawa kenan, shi ya sa ba son duniya san gaskiyar abin da shike faruwa, su rufe har su samu su ciwo kan waɗannan sojawan su amince da waɗannan kuɗin da ake so a basu. In sun amince da kuɗin kenan sai a ce a'a, ai juyin mulkin bai yi nasara ba, kenan sai a maida ma Talon mulkin shi. In kuma abin sojojin sun ka ƙi amincewa da waɗannan kuɗaɗen, kenan ba mu fatan abin da muke tunani, tunda dama kowa ya san ƙasar France tana da sojawa a ƙasar Benin, kenan za su iya ta su yi amfani da ƙarfin soja nasu na su mayar da Talon a wannan kujera. Amma ba mu fatan France za ta yi wannan kaɓar na ta sa sojawanta su shiga cikin rikici a ƙasar Benin. Ba za mu fatan wannan ba, kuma mun san da su ma ba za su yi ba saboda abin zai tashi da su. Kenan abin da muke so mu fatan mu shine Allah ya sa Patrice Talon an hamɓarar da shi, kuma wanda ɗauke mulki zai haɗa kai da ƴan AES, zai haɗa kai da Niger da Burkina da Mali gaba ɗai na saboda a ciyar da Afirka gaba. Don saboda mu yanzu mai kishin Afirka muke so. Mun gode ƴan uwa ƴan Niger, za mu sanar muku labari na gaba kuma in ya samu. Ana yayin juyin mulki a Afirka. A yau dai safe ta yau 7 da watan 12 na ƙarshen shekarar 2025, an tashi da wani sabon al'amari a cikin ƙasar Benin, inda aka kifar da mulkin Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin, inda ake cewa wani lieutenant colonel ya ɗauki wannan mulki na ƙasar Benin. Sai mu ce juyin mulki a Afirka dai ya zama ruwan dare gama duniya, ana yayin shi. Misa kuma ake yayin juyin mulki a ƙasashenmu na Afirka na cewa inda 'yan siyasa azzalumai suka ɗauki mulki suna zaluntar talakawan waɗannan ƙasashen namu na Afirka.
Yanzu sai aka waye gari cewa sojawa sun farka, sun tashi da kwanan da suke ciki, sun gane cewa waɗannan 'yan siyasan da suke nan da milkan al'umman Afirka ba su iya tafiyar da mulki na gaskiya, ba su iya yi ma talakawan Afirka adalci, ba su iya ciyar da kuma Afirka gaba. Abin da ya sa sojawa, waɗanda kowa ya sani su ne ƙin kishin ƙasa lamba na farko, waɗanda suke ganin ƙasashenmu na Afirka suna baya, ya aka yi su Turawan suka kai ƙasashensu gaba? Kowa ya sani ƙasashen Turai kama kan Faransa, Alman, Risi, Ingila da ƙasar China da ake ji da su a cikin ƙasashe waɗanda suka ci gaba, kowa ya sani sojawa su suka kai su wannan matakin da suke a yanzu. Kowa ya sani sojawa su suka kai waɗannan ƙasashen, manyan ƙasashe na duniya, matakin da suke a ciki a yanzu. Kenan da shi ne soja suka tashi da kwana, suke ganin cewa to in ba mu tashi mun ka ciyar da ƙasashen mu gaba ba, waɗanda 'yan politikin bancin su kwashe kuɗi su azurta matan su, azurta dangin su, su yi ma 'yan uwansu aiki, ba ƙasa za su yi ma aiki ba, kenan kullum Afirka za ta zauna baya. Sai ya zan yanzu ƙasashe na Afirka waɗanda sun san ciwon kansu, waɗanda suka san ciwon kansu suna nan da ƙoƙari suna sabke waɗannan 'yan siyasa, suna ɗaukar mulki a hannunsu. Yau sai mu ce wannan gangancin da hafsan sojoji na Najeriya ya Christopher Musa ya samu wannan dama, da yanzu za a ce za a sa sahun yana cikin sahun shugabannin ƙasa na Najeriya, amma ya yi watsi da wannan dama tashi har ya kai a yanzu an tumɓuke shi. Kenan sai mu ce gaba dai gaba dai Afirka, insha Allah za mu kai inda muke tunanin mu kai, ko ma mu fice inda muke tunanin mu kai, in dai muna da waɗannan gwarazan sojawa waɗanda suka san ciwon kansu, suka kama jiki, suka ɗauki mulki a hannunsu. Kenan abun farin ciki ne a gare mu, abin murna ne a gare mu ƴan Nijar, kuma muna fatan waɗanga sojawan na Benin da suka ɗauki mulki, Allah ya sa za su haɗa kai da AES gaba ɗai saboda a ciyar da ƙasashen Afirka a gaba. Yau ina CEDEAO, waɗanda suke kuwa cewa za su je su kai hari a Nijar su ƙwato Bazoum su maida mai mulki. To ya ake ciki yanzu? Benin na hannun damar ku Patrice Talon, wanda shi ma ya yi kirarin cewa zai kai wannan yaƙin a cikin ƙasar Niger na ya ƙwato Bazoum ya aza saman kujerar mulki. To ya aka yi an ɓarar da shi? CEDEAO, muna jiran mu ji communique ku na za ku tura jami'an tsaro a ƙasar Benin saboda su ƙwato Talon, mu ji abin da za ku gai. Muna jira mu ji. Kenan abu ne wanda 'yan Afirka yanzu abin da muke alfahari da shi cewa mun fara sanin ciwon kanmu, mun fara tashi da kwana, mun fara sanin ina duniya ta sa gaba, mun fara sanin cewa ƙasashenmu na Afirka 'yan politikin nan ba su iya san ciyar da ƙasashenmu gaba. Yanzu sai gashi ƙasar Faransa ta rikici, musamman ziyarar da shugaban ƙasar Nijar ya kai a kamfani na uranium kin Niger na wancan satuttuka suka huce, na wanda a cikin jihar Agadez, gari wanda ake ce ma Arlit. Sai gashi yanzu Bature, ku juwa ku ji, ya yi bidiyo shike cewa ai kamar yaƙi ne aka kawo musu a ƙasar Faransa na cewa an ƙwace wannan kamfanin uranium kin wanda a cikin Arlit. Ku saurari bidiyon dai ku ji, har yana kirarin cewa akwai wasu mayaƙa waɗanda suka hito daga Libya suka shigo Nijar. To san wani mayaƙa ne suke cewa sun ɗauko makamai daga Libya sun shigo Nijar ba. Ku saurari bidiyon da kan ku ji, Baturen shi ke gayin cewa akwai wasu mayaƙa da suka ɗauko da suka shigo a Nijar da makamai don su kama mai, ina ga IS ne shi bayani. Amma ku saurari bidiyon ku ji abin da suke faɗi, ba san su waye mayaƙan da shike zance ba.
Attaquent Arlit, c'est vraiment comme s'ils attaquaient la France, encore une fois, parce que Arlit, c'est vraiment quelque part la France, parce qu'encore une fois, c'est de l'uranium également militaire. C'est extrêmement inquiétant par rapport à Areva. S'il y a bien un endroit qui est sécurisé actuellement au Niger, c'est autour d'Arlit, qui est là où il y a les gisements d'uranium d'Areva. C'est extrêmement grave pour le Niger. Le Niger avait réussi jusqu'à présent à bien gérer le retour des Touaregs armés qui étaient en Libye, contrairement finalement.
To masha Allah, muna fatan 'yan Nijar kun saurari bayanin yadda juyin mulki a ƙasashen Afirka shike rikita manyan ƙasashe na duniya, musamman ƙasar Faransa. Kun ga Bature da kanshi shine shi ya rikice, Yana ganin cewa an ka musu yaƙi Niger a Arlit da suke zance a cikin Niger suke, ba cikin Faransa ba. Kuma yana kimin cewa amshe wannan kamfanin na uranium kinsu kamar tamkai an ka musu yaƙi shiki. Haka suke bayani, suke cewa an ƙara tsaro a cikin wannan jihar, an wannan yankin da sauransu. Kenan su da kansu sun sani cewa da su ne ke haɗa hannu da ƴan ta'adda suna zalunta mu. Duk wani ɗan Nijar ya kamata a ce mun tashi da kwana. Duk wani ɗan Nijar wanda ya san ciwon kanshi, ya kamata a ce mun san abin da muke yi. Ya kamata a ce yau ƙasashenmu na Afirka wani bai tsallako daga wata ƙasa ya haɗa kai da mu ba saboda a kashe ƴan uwanmu, a cuci ƙasarmu, a mai da ƙasarmu baya, a kwashe mana arziki, a zalunce mu. Kenan kira ne muke yi ga ƴan Nijar, musamman jiha takwas nan da ke gare mu, kowa ya tashi da kwana, mu san cewa mutuncin Nijar mu ne za mu kare shi. Nijar mu ne za mu iya ciyar da ita gaba. Babu wani wanda zai tsallako ya ciyar da ƙasar mu gaba, kamar yadda muke kirari wasu suna dibin cewa mu 'yan Nijar ba mai ɓarta kama ƙasar mu komai. Kenan wannan abin ya kamata ya zama tarihi. Muna godiya 'yan uwa, muna fatan kuma za ku yaɗa mana wannan bidiyon na abin alfahari na juyin mulki da aka yi a ƙasar Benin. Muna kira ga 'yan Najeriya su ma na su san ciwon kansu, su tashi da kwana, su san al'ummarsu da ake kashewa yana da sa hannu da waɗannan 'yan siyasar da suke kan mulki. Mun gode sosai 'yan uwa.